Wannan motoci suna da na'urori manya-manya na kashe gobara, wanda yake kuma za su iya tafiya lungu da saƙo, kuma wayoyin ko robobin da suke amfani da su hose suna da tsawon gaske. Rahim sallallahu ala nabiyil karim. A yau cikin ikon Allah 10 ga watan March 2024, mun zo wannan guri a cikin gidan gwamnati domin mu karɓi wannan babbar gudunmawa wacce gwamnatin tarayya ta hannun babban wato shugaba na hukumar kashe gobara ta ƙasa baki ɗaya ta ba da wannan gudunmawa, kuma ta turo ta hannun shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Kano. Wannan manyan motoci da kuke gani guda biyu sababbin motoci ne wanda gwamnatin tarayya ta saya, kuma cikin ikon Allah ta yi alƙawarin cewa Kano tana ɗaya daga cikin 'yan jihohin da za su amfana da wannan tallafi. A yau ga shi Allah ya kawo wannan motoci guda biyu. Wannan motoci suna da na'urori manya-manya na kashe gobara, wanda yake kuma za su iya tafiya lungu da saƙo, kuma wayoyin ko robobin da suke amfani da su hose suna da tsawon gaske, wanda komai tsawon ginin in Allah ya yarda wannan motoci za su iya harba ruwa domin su kashe gobara a duk inda take. Muna amfani da wannan dama mu gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin shi ya ba da umarni a siyo waɗannan, sannan kuma bisa shawarwari irin na shi shugaban wannan hukuma ta tarayya ta kashe gobara aka yanke hukuncin a rarraba mana motoci. Muna ɗaya daga cikin jihohi guda biyar wanda aka tabbatar da cewa wannan motoci na kashe gobara sun shigo. Muna gode masa, muna gode wa shugaban wannan hukuma. Haka kuma muna gode wa shugaban hukumar kashe gobara na jihar Kano tare da dukkan ma'aikatansa. Domin tun da muka shigo gwamnati muka san irin gudunmawoyi da suke bayarwa, kuma ba hukuma ce fitinanniyar hukuma ba. Hukuma ce wacce take aiki tsakani da Allah domin kare rayukan al'ummomi da dukiyoyinsu. Muna tabbatar musu za mu ci gaba da ba da haɗin kai ta yadda in Allah ya yarda, kamar yadda aka san jihar Kano jiha ce cibiyar kasuwanci, kuma jiha ce wacce ta fi kowace jiha yawa a Najeriya. Saboda haka abubuwa ibtila'i na wato gobara lungu da saƙo dole ne lokaci-lokaci za a dinga ganin su. Ba ma fata, amma Allah ya kawo irin wannan, to in Allah ya yarda wannan motoci za su taimaka cikin gaggawa domin a je a kashe wannan wutar ba tare da an rasa dukiyoyi ko kuma rayukan al'umma ba. Muna gode muku ƙwarai, kuma muna ƙara godiya saboda ma'aikata waɗanda wannan shugaban hukuma ta gwamnatin tarayya ya turo Kano, wanda za su zo su zauna a Kano a yi aiki da su da waɗannan motoci. Muna tabbatar muku cewa jihar Kano jihar ku ce, kuma duk abin da ya kamata na haɗin kai mu ba ku, za mu ba ku ta hannun shugabanninku. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da yin aiki kamar yadda ya kamata a matsayinku na ma'aikata wanda suke ba da gudunmawa a wannan ƙasa tamu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Inda kuka zo wannan guri lafiya, Allah sa a gama lafiya, a koma gida lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon haɗa kai domin mu ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano abubuwan da ya kamata na alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.